Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuma dawowa. Ga an ɗauke da wani shakali. Ga yadda shakali yake. Za a rubuta wannan shakali 1333. Za a rubuta wannan shakali 1333. Amma a farko yanda aka ga aka rubuta bismillah haka za a rubuta shi bismillahi, sai kuma a sa wannan shakali na wannan na ramli. To kuma yanda yake idan an rubuta shi 1333 sai a wanke, sai a samu zuma mai kyau sai a sha. Da izinin Allah da rahaman shi, kafin a rubuta nan ake ƙulla niyya. Za a yi wannan aiki ne ko wannan rubutu ne, duka dai aiki ne da niyyar neman jama'a, jama'an kuma su zo tare da alkhairi. Neman jama'a, jama'an kuma su zo maka da alkhairi. To insha Allah idan ka ƙulla wannan niyya kafin ka fara rubutun, sannan kuma sai ka ci gaba da rubutun. To insha Allah idan ka kai hakan ka wanke, ka samu zuma mai kyau ka sha shi. Da izinin Allah da rahaman shi, malam za ka ga tururuwan jama'a zuwa gare ka. Idan ɗan kasuwa ne kai, za ka ga jama'a. Idan almajiri ne kai mai haiki mai sana'a ta ɗibbu, za ka ga jama'a. Da izinin Allah da rahaman shi. Taimako kuma a ciki, duk abin da ka faɗi game da irin buƙata da ta kawo mutum bayan ka sha wannan, insha Allah za ka ga buƙatar shi tana biya. Wato aiki biyu yake, zai kawo maka jama'a, sannan a lokacin da mutum ya faɗa maka ga buƙatar shi idan ya zo, to ka samu koma menene, ko sunan Allah, ko fatiya, ko wata aya wacce dai ka sani ana addu'a da ita. A lokacin da ya faɗa ma bayani, ko bayan ya tashi kun gama shirin ku ya tashi akan zaka bashi ko kuma zaka mishi aiki, yana tashi daga wurinka ka karanta wannan aya da niyyar Allah biya mishi buƙata. Wallahi jama'a, in dai har ka sha wannan, tabbas ko da baka sake komai ba bukatan shi za ta biya da izinin Allah. Allah ya samu dace, Allah wuce mana gaba. Almajirinku Yunus Abdullahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.